Dan crypto ne kai ko kuma mai kamfani ko kuma kawai hawa kake social media kai kallo kaga abubuwan da suka shafi addini da kuma rayuwar yau da kullum. Daga kan ma'aikata har jama'ar gari, ku gwada amfani da Aljazeera Data domin za ku gode min.
Ina masu buƙatar API documentation, ina waɗanda suka je siyan kati ta bankin su kuma suka siya da yawa ba farashin da suke buƙata ba, ina masu buƙatar biyar cables wire ɗinsu kama daga GoTV, DSTV da dai sauransu, ga dama ta musamman. Aljazeera Data mu ne lamba ɗaya, muka ƙware. Ina masu harkar MoMo, masu sai da airtime na kati, muna iya san katin ku.
Aljazeera Data ta bambanta da sauran datoci na MB 15.
Aljazeera Data.
Number one data in Nigeria.
Shin kana shan wahalar siyan data? Nesa ta zo kusa. Islam 24 Data sun shirya tsaf domin su biya bukatunku. Suna sai da airtime, data, cable subscription, katin jarabawar WAEC ko NECO. Me kake jira? Hanzarta ka shiga cikin manhajar Play Store, ka yi downloading Islam 24 Data application, ko kuma ka ziyarce su ta shafin su na yanar gizo-gizo akan www.islam24data.com, ko kuma ku tuntuɓi customer care ɗinsu akan 09066963701. Islam 24 Data, bukatunku su ne abin tunaninmu.
Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, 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 mashahur.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me Zubairu yake so ya nuna min kenan?
Shirya deal da kai, Zubairu? Kuma deal ya yi ka karɓi kuɗi. Zubairu, 4 days ina kiran ka ba wayanka baya shiga. Kana nufin kai ma ka cuce ni kenan? No, Zubairu. No, Zubairu. No. Zubairu, idan hawaye ya zuba a idona ba zai mana kyau ba. Zubairu, ubana ya mutu ban yi kuka ba. Uwata ta mutu, Zubairu, ban yi kuka ba. Amma kakka sa wannan abun ya sa zuciyata ta yi ƙuna da hawaye sai zuba a idona. Wallahi Zubairu, ba za ka ji daɗi ba in dai deal ɗin nan da ka yi gudu kai 4 days wayar ka bai samu ba. Zubairu, ka daɗe da sanin ba na yafiya, duk wanda ya yi min sai ne mashi. You will regret your life, Zubairu. Hey God. Hey God. Wai ni menene na yi ne komai a duniya in ne ba ni da sa'a? Komai!
Ya shahara ɗa na gari ya ci gari, mashahur mashahuri ɗajinin albarka, abare abare.
Mashahuri na mashahuri ɗa na gari ka ci gari. Mashahur mashahur kai zanawa soyayya har abadan abade.
Barka da fitowa, Jamila.
Yawa, barkan ku dai.
A mun gode da bamu dama. Za mu iya farawa?
Eh, za mu iya farawa, amma ina so tambayoyinku su takaita akan rayuwana da Adams kawai.
Shikenan, babu dama. Bari in sa miki mic.
Okay.
Ah, cameraman, bismillah.
Ok, to za mu fara da tambayoyin Malama Nabila. Malama Nabila?
Muna so mu ji meye labarin soyayyarki da Adam a taƙaice.
Kamar yadda kuka samu labari, mahaifiyata ce sila haɗuwata da Adams. Mahaifiyata kuma ba kowa bace a gurinsu, face mai shara a kamfanin mahaifinsa. Tana aiki a ƙarƙashinsu, sannan ana biyan ta albashi wata-wata.
Har wuri ma kuka samu kuka zauna.
Hajiya.
Gaskiya ne. To ku zo nan ku same ni. Me yasa ba ku gama sharan batun ɗazun?
Hajiya, sai da muka je muka yi gyaran suto ne. Shi ya sanya sannan yanzu muka dawo nan kuma.
Tun yaushe na sa ku sharan sito? Tun ɗazun ku gama ba sai yanzu in fito in same ku a zaune?
Ki yi haƙuri Hajiya, ki yi haƙuri. Aikin muke yi.
Ni kuma makara na yi. Ban samu abin hawa ba, don Allah a yi haƙuri.
Ni kuma ki yi haƙuri, anguwanmu na da nisa, akwai masu kwacin waya hanya. Ki yi haƙuri Hajiya, ki yi haƙuri.
Duka bai shafe ni ba, idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Cire abun fuskanki.
Hajiya, ki yi haƙuri don Allah. Asma ce da ni.
Kin ga malama, ko miye da ke ni bai shafe ni ba, saboda aikin kuɗi kike yi. Kin ga ko dole ne ki mana aikin mu. Idan kuma ba haka ba, wallahi kowace sai na cire mata 500 500 a cikin kuɗinta na albashi.
Kuluwa. Kulu.
Na'am, ranka ya daɗe.
Gani ranka ya daɗe.
Dawo nan. Ko me yasa kike haka ne? Hmm? Wai me yake faruwa ne? Ina je ki da masu aiki, masu shara. Me yake faruwa?
Eh, masu aikin ne ba sa son yin aiki sai na musu da zafi-zafi, shi yasa suke yi.
To idan kika duba, na gan su duka dattijai ne. Dole sai fa kina musu a hankali, saboda idan kika duba dukkan su manya ne, iyayen wasu ne. Mu kanmu ba mu fi ƙarfin Allah ya jarabce mu iyayen mu su je su tsinci kansu a irin wannan ba. Ya kamata ki dinga yi musu a hankali.
To yallaɓai, insha Allah za a dinga gyarawa.
To ba dama, ba na ce karki aikin ki ba ne a matsayi na supervisor. To amma in kika zo a yi shi da kalma mai taushi inda za su san su ma ana karrama su. Kin gane? No.
Ilimi ce, mai haƙuri shi zai dace. In ka samu mai ƙaunar ka ka dace, ita ko shahara baiwa ce.
Wata rana so ba zai dawo ba.
Ban yi zaton haka nan ba, abin da na yi ba uzuri ba.
Mashahuri,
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 Mama. Mama.
Hamida.
Na'am.
Wa ce miki ina nan?
Tare da Tanimu muke, shi ya rako ni, yana bakin ƙofa. Amma mama, daman aikin da kike yi shara kike yi?
Hamida kenan. Ai na ɗauki alkawarin in Allah yadda sai na cika miki burinki na ganin cewa kin yi karatu kamar yadda kike buƙata in Allah yadda.
Haba mama, kin san fa kina da asma, kuma ki zo kina aikin kura haka? Kin ga aje sharan nan kawai mu tafi gida, zo mu tafi, mai mashin yana jiran mu.
A'a Hamida. Ai ba dama in bar nan gurin fa sai na gama aiki na kakaf. Ai ba za a ta ya za in tafi in bar masa aiki, Hamida? Yanzu ina ɗaukar kafata in na tafi laifi ne.
Shikenan mama, tunda sai kin gama ni bari in miki shara.
A ki bari in yi, Hamida.
Zauna, ki zauna, bari ni in share miki. Zauna.
Wannan kuma wace ce? Ke? Wace ce wannan ta zo tana mana aiki a nan?
Kin ga mahaifiyata ce, kuma tana da matsalar ƙura ne, sai yasa da na gani ban san cewa aikin ƙuran nan take a kamfanin nan ba. Sai yasa na ce bari in karɓa in taya ta, bana nan ne, daga makaranta na dawo yau.
Ki dalla gafara can. Ai uwarki muka ɗauka aiki, ba ke muka ɗauka aiki ba. Dalla aje mana tsuntsa ki fita daga wannan kamfanin. Ke baba, dalla can karɓa tsuntsa ki je ki mana aiki.
Kai?
Hamida, ba ni tsintsiyar.
Ya na ga kina magana ne kamar baki san mutuncin manya ba. Ko dai ke ba uwa ce ta haife ki ba?
Kar ki sake ki ce zaki zage ni.
Idan baki ga mutuncin uwata ba, to dan na zage ki ba komai ba ne. Ki yi addu'a karan haɗa miki da duka wallahi.
Ke ni zaki ma rashin kunya?
Ke! Kulu, me haka? Menene haka?
Ai da ka bata tamare ni. Dan wallahi ba za ta ƙara ƙoƙarin dukan wata ƴa mace ba saboda tana ƙoƙarin kare mutuncin mahaifiyarta.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri ku bar wannan magana. Dan Allah ai haƙuri, wallahi bata san ko wace ce ita ba.
Wai Kulu, sau nawa zan faɗa miki ki dinga mutunta duk wani wanda kika san yana aiki a nan?
Kai haƙuri ranka ya daɗe.
Na ji ke supervisor ce, amma wannan ba daidai ba ne. Kada ki ƙara bari in miki wannan magana akan irin waɗannan abubuwa da kike. A baba, da Allah ku yi haƙuri, ke ki haƙuri. Baba, da Allah zo za mu yi magana, zo ke kuma ki wuce ofis. Da Allah mama ki yi haƙuri. Kulu ba ta da kirki, dole sai kuna haƙuri da ita, na riga na san halinta.
Ba komai 'yan labai.
Daman da yake ina da asma ne, to ita kuma da ta zo shine sai ta ce bari ta anshi sharar ta taya ni. To shine abin da ya kawo matsalar, to ita kuma bata sani ba.
To ai ni ban taɓa sanin ma kina da asma ba. Kuma ni ban taɓa sanin ma kina da 'ya babba ba kamar wannan.
Allah sarki. Ai a Zaria take makaranta. Kuma albashin na ma da nake ɗauka da ita nake wa hidiman makaranta da shi.
Allah sarki. Sannu ko?
Yawa, sannu.
Insha Allah mama, daga yau duk wani abu da ya danganci karatun nata a nan Zaria, insha Allah zan ɗauke mata da abin da ya kama daga sayan littattafai, handout, kuɗin makaranta, registration da dai abubuwan da za ta, insha Allah zan dinga mata. Kuma maganan aiki za ki daina yi a nan. Tun da baki da lafiya, ba ma san kina da asma ba. Ki bayar maganan aiki a nan, in Allah yadda kwatankwacin albashin da ake biyan ki zan dinga tura miki duk ƙarshen wata.
Kai, amma Alhaji mun gode.
Ba komai.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Mun gode yallaɓai. Ubangiji Allah ya ƙara arziki.
Ya rabi. Za ku iya ma tafiya gida da
Mu tafi gida ma.
Shi kenan, mun gode.
Ba komai.
An ɗauki jakana. Daga wannan lokaci ne na fara ganin girmansa. Shi kuma ya ci gaba da kula da karatuna. Sannan muna waya da shi lokaci bayan lokaci. Ranar da na kammala karatuna gabaki ɗaya, ya kira na waya, ya ce zai zo mu yi muhimmiyar magana ni da shi.
Wato na jinkirta faɗa miki abin da yake raina ne saboda kada ya taɓa miki karatunki. Wato Hamida, na yaba da tarbiyyar mahaifiyarki da ɗabi'un gidanku. Wannan ne ya nuna min cewa idan har na aure ki, to ina da yaƙini zan samu farin ciki mai ɗorewa kuma na samu matar da za ta kula da ni. Saboda haka Hamida, ina neman aurenki idan har babu wanda kuka yi alkawari da shi.
A rayuwa ta kamun adalcin da ba kowa ne ke samun hakan ba. Duk da tazarar da ke tsakanina da kai, amma hakan bai hana ka miƙo ƙoƙon baraka wajen tallafin rayuwata ba. Zan kasance mai godiya a gare ka daga yanzu har ranar da zan yi numfashina na ƙarshe. Wannan shine tarihin soyayyata da ni da mijina Adams.
Lallai wannan labarin ya cancanci a kira shi da soyayyar Nobel.
Kwarai da gaske, ni ma haka nake ce mai mijin Nobel.
Allah ya ci gaba da haɗa kanku ya bar soyayya.
Amin ya Allah.
Mashahuri, mashahuri.
Okay, cameraman, cut.
Mashahuri.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Minna. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka. Za ku iya samun magungunanmu a wurin shi.
Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon ƙoda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har haɗa su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mashahur.
Wannan abu ba abin da zai yiwu ba ne ba, na gaya maka ka yi haƙuri.
Yau saboda me? Look, da gaske nake son ki nake, auren ki nake so.
Ba fa zai yiwu ba, na gaya maka matarka ƙawata ce, kuma ka ga abin da ya faru tsakanin mu. Ni dai gaskiya ba zan iya ba.
To, ni fa zaki aura, ba zaman ta zaki ba, zama na zaki, kuma ko addini bai hana abin nan ba.
Dan Allah dan Annabi Alhaji ka yi haƙuri, ba zan iya ba wallahi.
To amma
Turai.
Hello? Bala fi iho me kake kira nan?
Turai. Turai. Turai, na gaya muku, na gaya muku ba ni da lafiya. Babu wanda zai zo ya duba ni sai na mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To me ya haɗin fura da kashi? Kana nema ka haɗa koko da giya. To me ya zafi? Ina ruwa na da rashin lafiyar ka kuma? Kai da ita rashin lafiyar ka mana.
Kai.
To wannan kai ta shafa, abin da ka ce in baka na baka, in kuma so kake nema in zanzare mu yi a rigar da ka saba to. Ni ma na iyaka ka ga ina bin ka a hankali.
Yanzu Turai ba wanda zai taimake ni.
To Bala, ba fa ni na dora ma ciwon nan ba. Yo bala ai bala'in ka ma bala ai dole bala'i ya hauka.
You end my call, Turai, a halin da nake ciki. Allah, kar ka ɗauki raina. Allah ka sa in warke. Wallahi tun da bana da kowa a duniya, ba mai sona a duniya, ni ma bana son kowa. Dole mutane su ci ubansu. Sai na bujiro da fitinan da uban kowa sai ya yi kuka da ni. Duk ɓarnar da ne a baya wasa ne. Yanzu ne zan buɗe sabon shafi na ɓarna. Uban kowa sai ya kuka da ni. Allah, Allah ka ba da lafiya. Yanzu kuma a gida ko bargo ba wanda zan iya cewa ba ne ya ɗauko mu. Kai.
Ya Allah Ubangiji, ni baiwar ka ce. Allah na roƙe ka, Ubangiji Allah ka dawo min da mijina da inda yake. Ubangiji Allah, idan akwai wani sihiri da aka mai, Allah Ubangiji ka karya komai ka lalata shi ka sa ya dawo. Allah ka sani ina kewan mijina. Allah ka sani ba na so in bar gidana. Ina kewan mijina. Ba na so in saba maka. Ubangiji Allah ka dawo min da mijina.
Wani sa'in wanka ne, kuma gadon gado ne. Makasudi na kuma sirri na zuciya ke tafi so.
Gwaggo, kin ga wata mata ce ta ci waya? Tana ta turanci wai sunanta Ebele, ta ce wai a baki waya.
Ebele? Ebele ashe tana nan a duniya.
Kiwo mai riba ne, zama da kai a zamanai. Sansanin so na taho kar ka gujan kar ka tafi, na jira, na jira taho ka zo don Allah, kar mu rabe har abade.
Ƙauna na damuna.
To yanzu gashi tana magana.
Hello, Gogo. Good day. You remember Ibele? Remember I run away with the pregnancy? So now I live in Lagos. His name is Max. I will send you his picture so that you can see your grandson.
Okay, send a picture.
To.
To, ko kin ga hoton.
Allah sarki. Wannan ɗan Ebele ne? Me ta ce maki sunan shi?
Sunan shi Max.
Max.
To.
To, yanzu kin san abin da za ki yi? Yawwa, ki tura wa Adamu tunda yana Legas, shi zai samo inda yake.
Okay.
Ke ma ki tura.
She stabbed you.
Yes. It was a horrific experience.
It was a horror. You know, I knew this girl way back. She nearly killed me. Because when we went to pick you, I saw her leaving.
Florence, she's so sweet and polite.
Sorry. Yeah. How are you feeling? Yeah, the doctor told me that they've done the stitches and all that.
Yes, they have.
Sorry. Sorry, I just have a WhatsApp message. My aunt in Kano sent me a picture of you and a woman. This is you, right? Who is the woman?
That's my mom.
Oh, this is your mom. Why is my auntie sending me your picture and your mom? Mom's picture. Okay, she's even calling me. She's even calling. Hello, hello, Auntie Diana. Yadi? Ina gajiya? Ya Kano? Eh, na ga kin turo min hoto na wani da shi da wata mata. Oh, Goggo za ta yi magana, to ba ta waya. Goggo, ina wuni? Lafiya lau. Lagos lafiya ƙalau. Na'am? Wannan hoton da kika turo min ɗan uwana ne? Mahaifiyarsa ce wannan? Kika ce kuma yana Lagos in neme shi? To Gogo, to, to, to. My grandmother just told me that you are my brother.
Seriously?
Yes, she just confirmed to me that I should look for you. Did you even know that we are together here? That I should search for you. You are based in Lagos with your mom, and that the woman in the picture is your mom, just like what you just told me.
But Mom has never told me I have brother and you have a family.
So hold on. So maybe can you confirm from your mother?
Yeah, let me call her.
No, your phone, right? Okay.
Hello, Mom. I'm getting better. Please, I just want to ask. Mom, is it true that I have a family in Kano and a stepbrother?
Yes, it's true. You have a family in Kano.
But Mom, you never told me. So I have a father. So I'm no more bastard. Oh, I'm... Yes. She just confirmed that we are brothers. I know this is not the right time for me to say it, but I have a serious problem. Should I confide in you, Adams? Because now you're my brother.
Yes, we are now brothers. Go ahead. You know, a problem shared is a problem half solved. I'll keep it secret.
Okay. Okay. I need to get out of Lagos as soon as possible.
If you just go to Kano together, once you're okay to travel, how do you see it?
My mom, she wants me to live here once I recover. It was a mistake. I was coming back from a nightclub, drunk and driving. I didn't know what happened. The next thing, I saw a pregnant woman right in front of me. I bashed her and she died on the spot. I was able to escape from being lynched. I immediately entered my car and left. But I think some of the people around have taken a photo of my plate number before I left. Since then, I've not used the car. And the police are intensifying their efforts to uncover the person behind the manslaughter. I don't want to go to jail. My mom wants me out of Lagos.
I think the talking is so okay, just stop talking.
I'm happy. At last, my mom has opened up to me to know my family. So I'm not bastard after all.
You're not, you're not.
Thank you, God.
Sorry, sorry, sorry.
Kin gan shi da jan gashi. Zabiya ne ta haifa?
Ke ma dai ado ne fa irin wanda samari suke yi.
Ado?
Goggo, zan shiga ɗaki sai an jima.
Allah na gode maka. Allah na gode maka. Tunda za ka ga jikan da baka san shi ba, yanzu gashi Allah zai kawo min shi. Allah ka kawo min shi lafiya. Allah ya sa a gan shi.
Raisa, me ya kawo ki? Please, Raisa, why are you here?
Na ji kuna waya da su Hajiya ne, ka ce musu baka da lafiya, su zo su kai ka asibiti, su kuma suka ce they are busy, ba za su iya zuwa ba. Shi yasa na ce bari in zo in kai ka. Sai Benazir ma ta ji, shine ita ma ta bada contribution ɗinta ta ce mu haɗa mu kai ka asibiti.
Are you serious?
Yes, I am.
Da ke da Benazir kuka haɗa kuɗi don ku kai ni asibiti?
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka daina kuka, Uncle Bala. Wannan ba komai ba ne. Kai ma ka wahalta wa mahaifinmu lokacin da yana da rai. Yanzu kuma dan mun maka, ai ba komai ba ne ba. Dan Allah ka daina kuka, ka tashi mu tafi.
Ba taimakon da kuka zo za ku yi min ba ne yake sa ni kuka. Wani abu nake tunawa.
Yanzu dai dan Allah ko ma menene kai haƙuri ka daina tunawa. Ka tashi mu je in kai ka asibiti ne.
Zan iya tashi ba.
To, bari in tashi in ɗaga ka sai mu tafi.
Haka kuka yi da ita?
Eh, na faɗa mata, amma gaskiya ta ce min ba za ta iya ba. Wannan kuma dama ni na yi tunanin lalle illa za ta ji tsoron ba ta yadda ba.
To me abin tsoron a ciki?
Kin san ai ƙawar Safina ce. To, kuma kin san da ba sa jituwa. So tana ta tunanin irin abin da kaje kado kaje kado tsakaninsu. And again, kin san mutane. Ƙarshen ta zai a zo a yi ta cece ku ce ta aure mata miji kaza kaza, irin wannan dai abubuwa dai na mutane. So wani abun su suke ta ba ta tsoro.
Kaga, duk abin da ka nufe shi tsakani da Allah za ka yi shi. Babu wani zancen wani ka dinga kallon mutane. Mutane dole ne duk wani abu da mutum zai yi shi sai fa an yi magana. Ba fa abin da zaka taso zaka yi shi a rayuwa yanzu mutum bai sa maka ido aka yi maka magana a kansa ba. Don haka toshe kunnuwanka kawai zaka yi. Ba ruwanka da wani an ce wane ya ce wance ta ce. Ka nufa abin tun da tsakaninka da Allah kake so ka yi. Baka da wani magana da zaka tsaya kana kunji kunji.
To yanzu ke ya kike ganin za a yi to?
Kawai ka bar min komai a hannuna, ni na san yadda za a yi. Ka sa ido kawai ka kalla.
Da kyau.
To shi kenan.
Ashraf, dama dalilin da yasa na ce ka zo, ina so in sanar da kai da jibi ina da saukar Kur'ani.
Wow! Kai kai kai, alhamdulillah, masha Allah. A'a, eto tunda haka ne kamata in dan shirya miki dan dinner ko dan wani get together haka dan haɗu a tara irin kin gane.
A sauka ba a yin wata bid'a ba a dinner, kawai karatu ne ake yi.
Eh eh eh, na tuna haka ne. Amma ko da na san da saukan nan da ma ban bari Sajiya sun tafi ba, gashi sun tafi Dubai. Wallahi da na sa sun canza ticket ɗinsu don su yi attending wannan saukar taki.
Ba komi, kawai an ka kira su ka sanar da su su mun addu'a kawai, Allah ya sa a fara lafiya kare lafiya.
Kai, ban ji daɗi ba wallahi. A'a. Allah kenan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barkamu da wannan lokaci. Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Abin da yake tafa da mu, wato mahaifiyar Tanko ita ce ta turo mu wurinka.
Na'am.
Mu nema mata auren yarka, wato Saratu.
Masha Allah.
Kuma wannan da kake ganin shi ƙanin mahaifiyar Tanko ne.
Na'am.
Wannan kuma ɗan uwanta ne.
To masha Allah.
To shi Tanko dai yana son Saratu yadda ya kamata, amma ta nuna cewar ita ba za ta aure shi ba saboda yana auren ƙawarta. Wato shine mahaifiyar Tanko ta turo mu zo mu samu iyayen Saratu, wato ita ce Sarafina, don mu yi magana da su baki da baki. Shine abin da yake tafa da mu.
Ni ne mahaifin Saratu. Kuma tabbas babu abin da na fi so a rayuwata irin in ga Saratu ta yi aure. Saboda duk sa'o'in da sun yi aure, in ban da shashanci na yara, mutum ya zo ce yana son ki, ki ce ke ba za ki aure shi ba saboda ina auren ƙawarki. Addini ai bai hana wannan ba.
Gaskiya ne.
To amma dai Alhaji, ya kake gani?
Ai wannan abun ai daidai ne.
Addini bai hana ba, kuma aure sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai dai kuma Bahaushe ya ce ana barin halal don kunya. Amma aure sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya tabbatar mana da alheri a cikinsu. Allah ka tabbatar da shi.
Yanzu an ba mu auren Saratu baiwa ɗan mu Tanko?
Ni ne mahaifin Saratu. Na ba ku auren Saratu. Ko tana so ko ba ta so, ku je ku ci shirye-shiryen ku, na ba ku aurenta. Mun ma nan za mu ci gaba da namu insha Allah.
Alhamdulillah.
Yawa, to masha Allah. Allah ya saka alheri.
Allah ya sa kuma wannan al'amari yin Allah ne.
Allahumma amin ya Allah.
Shiga cikin A matsayina na kawun Tanko, wato wan mahaifiyar Tanko ce.
Amin ya Allah.
Zan je na isar da kwakwaran albishir ga mahaifiyar Tanko. Insha Allah, kuma godiya muke.
To masha Allah.
Allah ya saka.
Amin ya Allah.
Allah ya saka.
Amin ya Allah.
Allah ya saka.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Muna godiya fa. Muna godiya. Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya tabbatar da alkhairi.
Me yasa kake kallo na haka? Why are you looking at me like this?
To ai na ganki haka ne.
Kamar ya?
Na ganki da hijabi ne.
Da hijabi as how?
To ai yanda nake ta ganin kina posting a Instagram page ɗinki. Kina irin ban taɓa ganin kin sa hoton da kika sa hijabi ba. Na ɗauka yiwa irin fly guest nan ne. Shi yasa ni ma na fito a haka.
No.
You are getting it all wrong. I'm just doing that to promote my business. Kuma ka san kayan sawa nake sayarwa. So in zan sayar da kaya na ne sai in posting irin hotunan can. But this is the real me.
Wow. Gaskiya ganin ki a haka da ne sai na ji kin ƙara shiga raina. Sai na ji na ƙara son ki.
So kuma? Me ya kawo zancen so? I thought you came here for something different.
To, ai maso ɗan tsuntsu shi ke ban shi da jifa.
Na fi jifa da gudu.
Kai, wa kin ganki kuwa? Wallahi sai na ji gabaki ɗaya kin tafi da ni. A shi haka kike? Kai.
Stop it.
Allah na gode maka. Ai ba ai gaskiya ce abu da ke raina nake faɗi ai. Ai Allah na gode maka. Wow.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 babu haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
To da farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ina taya ku murna saboda yarku Allah Ubangiji ya mata arziki na sauka Alƙur'ani mai girma.
An gode sosai.
Irin wannan arzikin na sauka Alƙur'ani mai girma ba kowa Allah yake azurta da shi ba sai wanda iso a cikin bayansa. Don haka ne na zo in taya ku murna. To sannan zan yi amfani da wannan dama In yi mana gargaɗi ni da ku ga baki ɗaya, ko kuma in ce nasiha, don mu yi aiki da abin da yake cikin Alƙur'anin, tunda Allah Ubangiji ya taimake mu, Alƙur'ani ya shigo cikin gidan nan. Yar da take cikin gidan nan ta haddace shi. Wajibinmu ne mu tsaya mu yi tsayin daka, mu kori shaiɗani, mu kori son zuciyarmu da yake cikin zuciyarmu. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa cikin littafinsa mai tsarki, yake cewa innan nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Abin da nace shine, ita rai inda duk take ta kowace ce, umartarsa take yi ya aikata abin da ba mai kyau ba, sai wanda Allah Ubangiji ya rahamta masa ya ji kansa ya zama ya fi ƙarfinta. Mu karkaɗa kunnuwan mu ji. Tsafi, dabo, surkulle, jifa, zuwa wajen boka, wannan duk wani abu ne ƙwaya ɗaya wanda duk mutumin da ya sake ya aikata wannan abin, da shi da wanda bai taɓa kallon gabas ya yi sallah ba, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Malam, ina da tambaya.
To, me ya tambaye ki?
Malam, kamar yadda ka faɗa ka ce bokan nan, ko da musulmi ne yana yin sallah?
Hajiya kenan. Zato da nake, hajiya, baki saurari me na faɗa ba. Cewa miki ne duk mutumin da ya aikata bokanci ko ya aikata sihiri ko ya aikata tsafi ko ya aikata dabo ko bokanci, ba don komai ba, don ya raba ɗa da ubansa, ko don ya raba mata da mijinta, ko don mutum ya kori wani daga kan kujerarsa don wani izo ya maye masa ya zauna, ko kuma a'a, so ake ci gaban da Allah ya ba wani a dakushe shi. To duk mutumin da ya aikata wannan, kowane ne shi, da shi da wanda bai taɓa cewa la ilaha illallah ba a duniya, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Duk abin da ya aikata ya zama haba'an mansura, ba shi da kotaro a lahira. Ba ni ne na faɗa ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, yana cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa ma kafara Sulaimanu walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra. A ƙarshen aya ya ce, wa yata'allamu minhuma ma yudurruhum wa la yanfa'uhum, inji Allah. Ubangiji ya ce wa man ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, wanda duk ya aikata wannan abun ba shi da kotaro a lahira, baya cikin ceton manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ran da za a tsaya ranar tsayuwa, baya cikin ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka shiga cikin jahannama, baya ciki. Dan hawaye ne shi, dan hab-hab ne, dan lazani, har abada ba zai fita daga cikin ta ba. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya taka kafarsa ya je wajen boka, boka ya taka kafarsa ya je wajen boka, ya amince da abin da ya gaya masa ko bai amince da abin da ya gaya masa ba, sai ya yi kwana 40 Allah ba zai karɓi sallarsa ba.
Astagfirullah.
Ma'ana ya yarda da abin da bokan ya faɗa ko bai yarda ba, a wannan lokacin ya mutu kafiri ne shi. To wa'annan matsaloli su ne muke fama da su a wannan zamanin, ba don komai ba saboda kawai mu tara dukiya. Mun manta dukiyar nan da muke kallo ita ce wacce za mu ji daɗi a rayuwa, mu ci abin da muke so, mu sha abin da ranmu yake so, mu zauna a gidan da muke so, mu hau motar da ranmu yake so, mu auri irin matan da muke buƙata, ko kuma ta auri irin namijin da take buƙata. Biyan buƙatar ta ta manta da can gefen, ko ya manta da can gefen, ita ce lahira. Ran da za mu tsaya a gaban zati, duk halitta Allah sun taru. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa yana cewa fi yawmin miqdaruhu 50,000 sana, wuni ɗaya ne Amma tsayuwarsa shekarar 50,000 ne za a tsaya akan diga-digi. Wannan ita ce manƙaba ta farko. Ban yi magana kwanciyar cikin kabari ba. Kuma rayuwar nan gabaki ɗayanta sittuna ne au saba'una. ‘Yan kaɗan ne muke iya tsallakewa daga 60 nan zuwa 70 ɗin nan. Idan ba mu yi ƙoƙari mun dawo kan hanya ba, sai yaushe? To, daga ƙarshe dai sai nake cewa Ubangiji Allah ya taimake mu mu tsame kawukanmu daga cikin masu aikata ɗaya daga cikin abin da na faɗa.
Amin ya Allah.
Allah ya tsallakar da mu. Allah ya albarka shi kuma da Allah ya kansa ya masa gafara. Wannan yarinya ta sauke Alƙur'ani, Allah ya taimake ta. Ragowar yan baya kuma Allah ya samu mami.
Yaya Turai, Yaya Turai, mu ji tsoron Allah. Kina jin abin da malam ya faɗa wa'azin nan da yi? Yaya Turai, wa'azin nan ya tsorata ni. Abin da muka aikata fa, Yaya Turai.
Ke, boka ya ce ba mu ba. Boka yake nufi, ba mu ba, ba mu ba.
Wani irin boka, ya Turai? Kina ji malam ya faɗa, na tambaye shi cewa boka malam ko wanda yake sallah, ya ce duka gaba ɗaya. Wallahi talla ya Turai, mu ji tsoron Allah. Ni dai gaskiya al'amarin nan ya tsorata ni.
To Allah mun tuba. Allah ka yafe mu.
Kin gani, mu shirya mu tafi wajen bokan nan. Mu same shi, mu je mu warware wannan kurciyar da muka yi wa Adams.
To ke banda abinki, ba Adams ɗin kawai muka taɓa yau ba ne? Adams shi bugagge wannan dan shi kaɗai ne fa, ina mu rabu da shi, da Allah rabu da shi. Ya ta tafiya shi kaɗai ne ba.
Yaya Turai, ya za a yi ga abin da Allah ya ce mu dinga turewa? Kina ji fa malam ya gaya miki, ya ce in ka taɓa yi ko kuma in kana yi, da wanda ya taɓa yi so ɗaya da wanda ya so 100, wallahi tallahi duk zunubin su ɗaya.
Zan je mu je mu warware.
Ya fi sauƙi.
Na tuba.
Shi da ya zo ya shiga cikin yan uwansa ƙwaya ɗaya, mu ɗauki alhakinsa, me muke nema a duniya?
Ga alƙawarin kinan da na yi a kwanan baya.
Na gani.
Kuma yau za a kawo ta. Ina fata za ki rungumi ƙaddara daga ni hakke da ita ɗin ki bari mu zauna lafiya.
To, Allah ya kawo ta lafiya.
Amin.
Makasudi na kuma sirri na zuciya ke tafi so. Ki ji kare ki ji gatan.
Banda abinki. Ki tashi ki tafi aiki ce an duty kafin ta zo.
Gaddu? Gaddu? Wai ina ga
Kake ƙara ce mun Gaddu.
Suna na Halilu, na canja wannan sunan.
Don Allah mun zo ne ka mana wani taimako.
A da Allah ba wani taimako, da Allah, da Allah tafi, ni Allah ya shirye ni, na daina wannan tsafin da wani bokan cikin ji.
Mu ma taimako muke nema, abin da muka yi a baya ne muke so ka lalata shi.
To kin san abubuwan ne da yawa. Mun yi ɓarnan nan kala-kala, wanne ne daga ciki?
Wanda muka zo muka yi wa ɗan mijin mu Adams, wanda muka ce a yi mai fara'u a raba shi da mahaifinsa.
Malam, mun yi nadama ne sakamakon wani wa'azi da muka ji akan masu zuwa wurin bokaye.
Allah sarki, wallahi ni ma wani abokin aikina ne da muke harkar tsubbace-tsubbace da shi. Ya mutu a gabana, wallahi ƙasa ta ƙi karɓarsa. Tun daga nan nawa kaina karatun ta nutsu nake ta istighfari. Duk ayyukan da na yi wanda na tuna nake warware shi. In Allah yadda yanzu bara in ɗauko mana tabarma in zo mu zauna mu warware wannan aikin. Allah ya daɗa shirya mu, Allah ya yafe mana.
Allah ya shirya mu.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ke hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan Fiya Wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
SD. SD. Wai me ya faru ne kwana biyu na ga idan na matso kusa da kai sai ka dinga wani razana? Me ya faru?
A kwana biyun nan wallahi fama nake da ciwon kai. Idan na kwanta bacci ma mafarke mafarke kala kala nake yi.
Ayya, to kai ma ne baka kwantawa kana huta, ka dinga zama kana huta, kar ka sama kanka damuwa.
Gaskiya ne. Hakan.
Mu je ka ci abinci ko?
My mom is excited that I'm leaving Lagos to go start a new life in Kano.
I know, I know. She must be excited. And you know our flight is 10 o'clock in the morning.
Oh, 10?
Yes. More of this. Thank you.
Amarsu ta ango kenan. Amarya ba kya laifi.
Me yasa za ka yi min haka? Me yasa za ka tilasta min na aure ka bayan ka san kana auren ƙawata? Ka cuce ni wallahi. Ka ci amanata. Ka haɗa ni gaba da ƙawata. Yanzu duniya za su ke min kallon mace a amana. Ka nemi ka haɗa ni da iyayena. Mahaifina har kuka yayi saboda na nemi in ce ba zan aure ka ba.
Kin ga, ki kwantar da hankalinki, ba ki yi wa kowa laifi ba. Ai kamar yadda nake mijinta, ke ma mijinki ne, kina da iko da ni. Babu bambanci tsakanin ke da ita.
Dama jira nake mutane su bar gidan nan. Saboda wallahi wallahi ko ni ko ke a gidan nan sai na hukunta ki.
Me haka? Me haka da wannan?
In ba cin amana ba, Kina ƙawata ki auren min miji?
To ke na taɓa akwai abin da na ɓoye miki ne a wannan tafiyar?
Dama da ka ce min za ka yi aure, ka gaya min Sarafina ƙawata za ka aura ne?
Ya ke irin wannan magana ne?
To wallahi ba zan haƙura ba. Dole in ɗau mataki.
Ke be aka sallah.
Ni ba zan haƙura ba gaskiya.
Idan fa kika ji ma ƴan mutane ciwo, wallahi daure ki za a yi, ba ruwana. Ke me haka?
Ko ni ko ita a cikin gidan nan.
Idan fa kika ji ma ƴan mutane ciwo, wallahi hukunta ta za a yi. A'a.
Sai na ɓallata a cikin gidan nan, Alhaji. Wow, an ki samun miji, an zauna babu aure, shine za a zo a ƙwace wa ƙawa miji. An yi kwance an zauna a gida, iyaye sun yi sun yi a aure, an ƙi a auro, abin kunya.
Wannan
Ba zan taɓa yadda ba, ba zan yadda ba, ba zan yadda ba wallahi a cikin gidan Zan yadda ba, ba zan yadda ba.
Allah, wannan ba girman ki ba ne. Ki ɗauki kaddara mana.
Ba zan ɗauki kaddara ba, kaddara da ƙawata ba zan yadda ba. Sai na nuna miki ke ƙaramar ɗan yanyance, idan akwai wanda ya isa ya bacci a gidan nan yau, Allah ya tsine min.
Kar kiyo kanki mugun baki.
Alhaji, Alhaji.
Kar kiyo kanki.
Baka san haukata ba, baka san me zan iya aikatawa ba tun da ka auro wannan yarinya.
Sassauci Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna, musamman maganin masturbation, wato wasa da al'aura, istimina'i kenan. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Akwai ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa ko yamutsewar fata. Kai idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru babu ko ɓatan wata. To albishirinku, mun haɗa muku ingantattun magunguna waɗanda ake amfani da su cikin sati 2 zuwa 3 a yi flushing ɗin duk wani problem da ya haifar a jikin ɗan adam. Wannan magani da kuke gani shi muke bayarwa ake amfani da shi game da matsalar masturbation. Kun gan su kala uku ne. Wannan aƙalla akwai itatuwa a ciki sun kai kala 20. Duka ana haɗa su ne duk wani matsalar da ke mararka ko al'aurarka duk za ka yi flushing ɗinsa ka rabu da waɗannan matsalolin. Sha ake yi da shayi ko kunu. Wannan kuma shafa shi ake yi, a gaba ake shafa shi, duk ƙanƙancewar gaba to idan ka shafa zai sakar maka da jijiyoyin al'aurarka kaga ya samu yadda ake so bi iznillah. Wannan kuma turare ne, hayaƙi kenan. Hayaƙi ake yi da shi domin ko da a ce iska ya shiga jikinka a lokacin da kake aikata istimna'i, to zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren. Sai ka yi amfani da magungunanka domin ka ga ka samu lafiya cikin ƙanƙanin lokaci. Idan ba haka ba za ka je ka ta amfani da magungunan sanyi ne, magungunan menene da sauransu, ka ga ba sa maka aiki. To sai mun haɗa maka complete treatment na masturbation, ka yi amfani da wannan hayaƙin da wannan mai ɗin da kuma wannan na sha da shayin. Insha Allah duk ƙarfinsa a jikinka za ka rabu da shi. Wannan maganin shi muke bayarwa wa masu matsalar ƙwalsa. Ƙwalsa ko da a ce ta shekara 10 ne a jikinka, bijahi sayyidina Rasulullah, idan ka yi amfani da shi za ka yi flushing ɗin wannan problem ɗin. Muna da ofis a Nijar cikin garin Maraɗi, muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a ƙasar Saudiya, muna da ofis a Benin. A ƙasar mu Najeriya kuma muna da ofis a cikin garin Kano, muna da shi a Lagos, Sokoto, Maiduguri, Abuja da kuma Bauchi, kuma garin Kaduna. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya. Saƙonka zai isa gare ka cikin ƙanƙanin lokaci. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ga labarin mashahuri wanda bai ɓoye ba, in kuka ji labarin za ku yi kuka ba da hawaye ba.
Kukan zuci hawaye na nadama ba zai ƙare ba.
Ai ka sanya ta rayuwa ilimi ce, wani bai gane ba.
Sannan haƙuri ma magani ne ba cuta ba.
Nai kuka na ƙara sauƙi bai zo ba.
So bai da sabo in ya wuce ba zai dawo ba.
Ina mashahuri ne.
Mai suna mashahuri.
Mashahuri. Ita rayuwa ilimi ce, mai haƙuri shi zai dace.
In ka samu mai ƙaunar ka ka dace, ita ko shahara baiwa ce.
Sai wata rana so ba zai